Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yanzu muke samun rahoto akan yanda wani dalili ya sanadiyar mutane guda takwas 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Algeria domin cirani. A wani rahoto da wani matashi ya bayyana a kafar yada labarai ta TikTok, wato shafin sada zumunci, ya bayyana kaɗan daga cikin yanda al'amari ya wakana, ko kuma yanda wani haɗari ko kuma wani ibtila'i ko kuma wani ganganci da ya wakana, wato wanda ya ritsa da wasu 'yan Nijar mazauna ƙasar Algeria, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum takwas wanda ga baki ɗayansu wato haɗari ya ritsa da su a wani yanayi na barazana da kuma kisan gilla da jami'an tsaro suka yi yunƙurin yi musu ta hanyar zuba musu wani furodi ko kuma wani acid a ruwa. Kamar yadda aka sani da ƙasar Algeria ƙasa ce wadda ake fama da matsaltsalu wanda suke da alaƙa da jami'an tsaro, wanda 'yan ƙasa wato 'yan Nijar masu zaune a wannan ƙasar ko kuma a baƙi 'yan cirani suke neman mafaka ruwa a jallo, musamman ma lokacin da jami'ai suka matsa akan ƙoƙari na kama mutane domin mayar da su gida da kuma musu ƙwacen abubuwan da suka mallaka a cikin ƙasar. To kamar yadda matashin ya bayyana, ya ce matasan sun shiga wurin ɓoyo ne ko kuma sun shiga hanyar ruwa gulbi ko kuma luwat wanda ake kira da wannan suna domin su fake ko kuma su samu mafaka, kasantuwar ba a samun gidaje na haya yawanci a cikin ƙasar. Wannan dalilin ya sanya suka shiga wannan wurin su fake. Sai dai jami'an tsaro sun karance su lokaci, wato dogon lokaci, inda suka yi amfani da wannan dama suka zuba wani produce a ruwa, daga bisani kuma suka kunno ruwan suka jiƙa su lokacin da suke kwance, wanda hakan ya sanadiyar wato mutuwar mutum guda biyar daga cikin mutum takwas wanda suka kwanta a wurin, wato wanda haɗarin ya ritsa da su. A cikin bayanan shi ya ce mutum uku Allah ya kawo musu, wato Allah bai sanya lokaci ba sun bi sahun mutane na biyar, wato mutane biyar na farko ba. Sai dai Allah ya jinkirta musu zuwa wani lokaci, amma daga bisani su ma Allah ya yi wa'adinsu, wato kwanansu ya ƙare, sun rasu a wannan yanayi na kisan gilla da jami'ai suka yi musu. Babu wani bayanai ko kuma dalili da zai nuna dalilin da ya sanya hakan ta faru, sai dai kuma yanda ake zargi jami'an sun zuba protein ne ko kuma wasu magunguna a cikin ruwa, inda daga bisani suka jiƙa su, wanda wannan shine abin da ake zargi ya sanadiyar mutuwarsu. Ku saurari jawaban shi, daga bisani kuma za mu ɗanyi wani ƙarin jawabi ko kuma ƙarin haske akan abin bisa fahimta da muke akwai a zamantakewa ta yau da kullum.
Mutuwa da yau ta sake.
Ga bidiyo nan na fito zan yi magana, amma namu ne na 'yan Nijar, la famille, la famille 'yan Nijar. Ku taimaka da yin partage da Allah da Annabi. Ina so duk wani da bidiyon wannan ai partage ta da yawa ma'aikatan mu na Nijar gaba ɗaya ranka ta kaf.
yau dai mutuwa
Ma'aikatan mu na Nijar, shugabannin mu na Nijar gaba ɗaya su ga wannan bidiyo.
Ta karantar.
Nan ga Algeria.
Ɗaya ɗaya za ka
wa'azantar.
Yau kwana nawa kenan?
Ai babu babban wa'azi
Kwana uku mutum takwas suka rasa ransu. Kuma wallahi wani abu aka zuba musu.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Wani abu aka zuba musu aka Hanya ce ta ruwa inda suke kwana.
Allahumma inna nas'aluka husnal
kamar lokaci lokaci yana wucewa.
Wa
wani lokacin har ya kai watan da ya kai 5 zuwa 6 baya wucewa gurin.
wa inda Shahada.
Kai tsaye kullum suka je kame suna gani ana shiga gurin ana kwana, suna gani ana shiga gurin ana kwana. Amma kai tsaye lokaci ɗaya suna zuwa suka kunno ruwa, suka zuba wani abu a cikin ruwan. Da suka kunno ruwan ma kaɗan ne suka kunno shi, suka zuba wani abu a cikin ruwan.
Voice, voice, voice.
Takwas Babu ɗaya wanda ya rayu. Suna shaƙa wannan abin gabaki ɗaya suka mutu. Mutum biyar suka mutu lokaci ɗaya, sauran ba su rasu ba, aka tai asibiti da su. Wani shekara su ma asibiti da maraice ya ce gagarin kuna asibiti an su kwanta su masu karasu. To manyan mu na Nijar, da Allah ku taimaka da ku ga wannan bidiyo, da Allah ku taimaka, ku taimaka kamar ganan mu samari da muke hutawa nema. Kenan menene cikin nan Alger, ku zo ku mana bincike akan wani dalili, kar ku shiru ku ƙyale. Idan ku aka shiru aka ƙyale, gaba ma za su ƙara yin hakan, fiye da hakan za su yi. Kenan menene, ku huto ku yi magana, ku zo nan Alger ku yi bincike, ku bincika akan wani dalili mutum takwas lokaci ɗaya suka rasa rayuwarsu a kunno ruwa. Ya huto, ya kamata ku huto ku yi magana, ku duba lamarin nan ku gyara. Na rantse da Allah, a samarin da suka rasu, mutum uku a cikin su ko biyu, wallahi ko shekara bisi da aure ba, ko shekara bisi da aure ba. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. A yau a ce akwai kananka a ciki, akwai ɗanka a ciki wanda ya rasu, malam, da Allah aka kira ka a waya aka ce wani ya rasu, ya zaka ji? Ya zaka ji a zuciyarka? Ya zaka ji a ranka? To dan Allah da annabi, manyan manajar, ku san abin da kuke, dan Allah dan annabi. Ku tashi tsaye, ku dage da addu'a, mu ma mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya taimake mu. Kamar da wannan lamari ku gyara. Yau a ce an kashe mutum biyu, yau a ce an kashe mutum uku. Gaban mutumin da ya kai wajen 50, 60 zuwa 100, wallahi Allah wannan Laraba, na rantse da Allah za su iya kashewa. Su in su ne aka kashe wannan mutanen aka yi hakan, mutanen wannan suka rasu, na rantse da Allah sai sun je sun yi magana akan wani dalili sa aka yi haka, sai sun yi bincike kwakwara, sun samu kwakwara hujja akan hakan. Kenan da haka ya kamata ku fito kuma da Allah da Annabi ku taimaka ku fito ku yi bincike. Yan uwana, da Allah, duk wanda ya haɗa bidiyon nan, da Allah ya taimaka wajen partage, kar ku gaji, da Allah ku taimaka wajen partage. Ina so bidiyon ka ta yawo sosai, ta je guri sosai da dama. Ina so ta je ta yi yawo sosai.
Amma lamarin ga haka bi ba wallahi sai da bidiyon haka.
Ba shakka sanin gaibu sai lillahi, babu wani wanda zai baka cikakken bayani ko kuma ya rantse maka da tabbaci 100% akan abin da ya wakana, musamman ma yanda ba abu ba ne wanda za a yi bincike ko kuma a samu resultar bincike a cikin lokaci ba. Sai dai kamar yadda muka sani, ƙasar Algeria tana zuba wani produit a cikin ruwa, musamman ma a gulbi inda ruwa yake fishewa, inda suke yin hakan ne domin magungunan, wato maganin wasu cututtuka. Sai dai kuma akwai yanayi da dama wanda yake nuni da cewa wannan produit ɗin baya kashewa, sai dai yana sanya ƙaiƙayin jiki ko kuma wani abu makamancin haka. To amma suna su ya sha bamban kamar yadda aka bayyana a bidiyon, wanda aka ce cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma ƙasa da awa 24 duk mutum takwas sun rasu. Wannan aya tambaya ce kuma saƙo ne na musamman wanda yake da kyau, wato wanda yana da kyau mahukunta na ƙasar Jamhuriyar Nijar su yi bincike su gano dalilin da ya sanya hakan ta faru. Duk da kasantuwar an kai su, wato an kai mutum uku daga cikin su asibiti, mun tabbata su hukumomin na ƙasar Algeria suna da cikakken bayani akan abin da ya yi sanadiyar mutuwarsu, domin mutum uku daga cikin takwas an kai su asibiti har ma sun ɗauki lokaci a asibiti. Kuma ba shakka mun san an yi bincike an ga wata irin cuta take damun su ko kuma wani irin wata irin guba ce aka jiƙa su a cikin ruwan, idan ya kasance waccan ce ko kuma akasin wannan. Babu wani wanda zai iya ce maka 100% an yi wannan ne domin a kashe su, kuma babu wanda zai ce maka an yi ne ba don a kashe su ba. Amma bincike dai ko kuma amma manufa dai wadda ta farin jayi shine an yi ne domin a kashe su, domin wanda aka yi niyyar kashewa dama ma za a iya kashe shi. Musamman ma idan muka yi diba da yadda hukumomi na ƙasar ta Algeria suke da ganganci ƙwarai da gaske lokacin da suke kama mutane da kuma yadda suke shura wajen azabtar da baƙi 'yan cirani, kama daga hanyar duka ko kuma ƙwace musu abubuwa, wanda tsananin dukan da suke ma mutane an sha samun rashe-rashe wato a hannun su jami'an tsaron. Wannan ne dalilin da ya sanya ake ganin cewa wannan ma ba ƙaramin aiki, wato ba wani babban aiki ba ne a wajen su, cikin sauƙi za su iya aikata wannan abu. Muna kira ga 'yan ƙasa da kuma jami'ai a tsaurara bincike, a yi ƙoƙari a gano dalilin faruwa haka. Daga Zandar TV Cat.